Tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
Masu Afirka TV 3 akwai ina a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Ku Bani Shawara, shirin da kamar yadda kuka saba yake tattauna matsalolin da suka shafi zamantakewa da ma lalubo hanyoyin magance su. A shirin Ku Bani Shawara shiri ne da Afirka TV 3 ta samar da shi don tattauna al'amuran da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyyar iyali. Shirin namu na wannan mako ya karɓi bakuncin babanmu, malaminmu, Sheikh Dr. Ishaq Yunus Muhammad, malami a jami'ar jihar Kaduna da ke Kaduna a tarayyar Najeriya, malami mai da'awa a tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am. To Dakta, kusan ba wannan ba ne karo na farko ko na biyu ko na uku shigowan ku shirin Ku Bani Shawara ana shigowa, sai dai kawai abin da muke son yawan buɗe shirin da shi kafin mu kai ga tsarinmu na karanto matsalolin da su yan uwa masu kallo suka turo akan matsalolin zamantakewa da fashin baki akan su, za mu dan so a dan mana jan hankali akan abin da ya shafi ita shawara kanta, mahimmancinta, wajen wa ya kamata a neme ta. Mukan ɗausu wannan faɗakarwan ta dinga samun masu kallo lokaci zuwa lokaci saboda yanayin canzuwa na duniya da yanayin yadda ake ɗaukan al'amari a dangana shi ga waɗanda ba su cancance shi ba. To wannan yasa muke son a ɗan yi jan hankali akan ita shawara, muhimmancinta wajen wa ya kamata.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tasamma bi sunnatihim wa taba atharahum ila midin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu na nesa da na kusa, kuma ina addu'a Allah ta'ala ya sanya albarka ga wannan gida mai albarka, kuma da wa'inda suke tsaye ba dare ba rana suna ɗawainiya wajen kawo mana wannan shiri daga duk inda muke. Allah ya sanya albarka a zuriyarsu da kuma wanda suka ainihin ansa gaba ki ɗaya. Bayan Allah, shi rayuwa ta ɗan adam bisa ɗabi'a su ba iya zama shi kaɗai.
Na'am.
Allah ta'ala bai yi shi bai zama shi kaɗai. Ya halicci annabi Adam, amma ba a je ko ina ba sai da ya halitta mai abokin zamansa.
Ƙwarai.
Ashe shi abokin zama wani abu ne da yake tasiri ga ɗan adam. Saboda haka ɗan adam ba zai iya rayuwa shi kaɗai ba sai an haɗa mai ainihin abokin zama.
Na'am.
Abokin zaman nan dole ya zama cewa ko na kirki ne ko mutumin banza ne. Idan na kirki ne, babu shakka za ka tasirantu da kirki. Idan na banza ne kuma, banzan nan za ta yi maka tasiri, ka yadda ko baka yadda ba.
Na'am.
Cewa abokina mashayi ne, ni ba zai iya tasiri a jikina ba, ƙarya ce.
Na'am.
Wannan ya ba mu kyakkyawan misali. Duk abin da ka zama da shi a jikinka ko a gidanka ko a wurinka zai tasirantu da rayuwarka, ko da ko dabba ce.
Na'am.
Allah ta'ala ba mu labari a Suratul Kahfi cewa wa'innan 'yan bayin Allah samari
Na'am.
wanda suka yi bacci, wanda ba a taɓa samun wasu suka yi bacci irin nasu ba a cikin Alkur'ani. Kaga hada cikinsu akwai kare, amma albarka da suka ta kama su ta ainihin zama wannan kogon tsawon shekaru ɗin nan, shi ma karen ya yi bacci wanda ba a taɓa samun kare da ya bacci irin nasu ba.
Ƙwarai. Na'am.
A shekarun lokacin da wani abu ya samu da kai na zamantakewa, to dole ka ne ya zama cewa kana buƙatar abokin zama, kuma shi wannan abokin zaman yana tasiri a kanka.
Na'am.
To wannan ya sanya manzo sallallahu alaihi wasallam ya babu kyakkyawan hadisi wanda ke siffanta mana abokin zama wanda zaka nemi shawararsa, ya Allah na kirki ko na banza. Wa'annan hadisi guda ɗaya shine ke ba misali gwargwadon hali ga mutumin da yake sayar turare da kuma wanda yake ba da ainihin watan mai ziga-zigin wuta, ma'ana makeri. Shi mutumin da ke ziga-zigi ko mutumin da ke da kayan turare, na ɗaya, in dai abokinka ne kuma tafiya tare, za ka same shi ko dai ya san ma ka sha, ko ya san ma ka shafa, ko kuma ka saya, ko ba komai ka je wurin shi ka mu'amalance shi, to za ka samu alkhairi. Shi kuwa wanda yake mai ziga-zigi ne, ko ne Ya ƙona maka riga, idan mace ce ya ƙona mata ainihin zane ko kuma ainihin hijabinta, ko kuma ko ba komai ta dawo gida tana ƙarin wuta. Kenan wannan musiba ce. Ashe wannan ke alamta mana, ko dai ina maimaitawa, abokin zamanka dole ya zama ko dai mai gidanki ne, ko kuma a'a ɗanki ne, ko kuma a'a makwabci ne a gidan haya, ko kuma a'a a makaranta ne, ga tebur ɗina ga naki, ko kuma a'a a rumfar kasuwa ga wannan ga wannan, ko kuma a'a ƙawance ake a cikin gari, ko kuma abokina ne a wurin aiki. Duk yanda ka yadda in dai kai abokantaka da mutumin kirki za ka samu cin nasara.
Na'am.
To wannan ya sanya da yawa daga cikin ainihin malamai kamar su Ibn Sirin rahmatullahi ta'ala alaihi yana cewa la tusahiba illa mu'mina, ko da wasa kar ka yadda ka yi abokantaka da mutumi sai da kirki.
Mm.
Wala ya akulu ta'amaka illa taqiya, kar ka bari wani mutum ya ci abincin ka ba mutumin kirki ba mai tsoron Allah. Kenan a wannan wurin kake iya ganewa, ashe in an ce kar ka yi abokantaka sai da mumini, kenan sirrin ka yana wurinsa.
Mm.
Ba zai wuyi ba in ɗauki mutum in ɗauki sirrina in ba mutumin banza, tun ba in ne haka to ban bi wasaici na musulunci ba.
Gaskiya ne.
Sannan da yawa da na ce ainihin wata aboki na tasiri akan aboki, ko ba komai man gani kafin yi haka, aboki na tasiri kan aboki a cikin makaranta, aboki na tasiri akan aboki ko da ta auratayya ne.
Mm. Mm.
Manzo sallallahu alaihi yana cewa in za ku aure mazaje ku aure mai addini, ba ci aika kuɗi ba.
Mm.
Cewa in ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, duk wanda ya gidan ku ya neman ƴaƴanku to kalli abu guda biyu, ku nemi addininsa sannan ku nemi ɗabi'unsa. Shi ya sanya da Sirin, baban Ibn Sirin, ya je gidan Abubakar Siddiq yana neman yarinyarsa mai suna Safiya, ba ɗiya ta ciki ba ce, a'a bai washe ce. Tambayar farko bincike ya yi wa ya san shi, aka ce ba wanda ya san Sirin kamar Anas dan Malik, domin shi ne bawansa ne ya yanta shi. Ya je same shi ya ce mai ka sani game da shi? Ya ce wannan ba abin sani in ba addini ba, kuma in kana magana akan muru'a ɗabi'unsa na ƙwarai sun kai sama.
Na'am.
Wannan ya sanya aka ba shi yarinya kuma aka yi mata lefe kyakkyawa, aka haɗa ta aka yi mata kwalliya.
Mm.
Wa'inda suka yi mata wannan kwalliyar matan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kenan ashe dole ya zama cikin abokai kala uku ne.
Mm. Na'am.
Abokin ƙwarai na farko shine sai ka yi addu'a ka roƙi Ubangiji Allah ka bani, Allahumma inni as'aluka an tarzuqni khalilan saliha.
Mm. Mm. Mm.
Wannan ba haka ake samun shi ba wanda abokin ƙwarai shine wanda zai tsare maka mutunci kana nan ko baka nan, shi ke baka shawara ka yadda ko baka yadda ba, zai hana ka.
Mm. Sai da Mm. Mm. Ok malam, shi a nan mubadara yake kenan, ba ma sai ka shiga matsala ka zo ka ce mai wani ya za a yi ba, in ya ga za a shiga matsala zai zo da kanshi.
A'a a'a, dole to ai shine ai abokin.
Mm, ce a nan kar kai kaza.
Ba sai dole ne za ka yi barna ce kar ka yi, ba sai an ce maka a'a ai ƙawata cuci a'a ta ce miki wance karki wannan abin, ko da ba da ai shine abokin ai, ko da ba zai maka daɗi ba to dole ka ne ya hana ka da wannan yin aikin.
Mm. Allah ne. Ko da ba zai ma shi mai son yin daɗi ba. Mm. Wannan first class kenan a abokane.
Wannan haka yake.
Na'am malam.
Haka shi ma aboki da kayan niyyar za ka je ka yi barna sai ce a'a bari kar ka yi wannan barnar, don ni wallahi ba zan barka ba.
Mm. Mm.
To ko da ko za ku yi damba da shi gara ku rabu, yadda Imam Shafi'i yake cewa gara ku rabu da mutum akan ka umarce shi da ya aikin Allah ya ce ba ya son ka.
Mm.
Gara ku rabu da mutum akan ka hana shi yin aikin barna ya ce ya yanke da kai.
Mm. Yayi. Na'am.
Ya ce ita abokantaka ba neman ta ake ba, Allah ke kawowa.
Mm. Na'am. Allahu akbar.
Sannan kuma ka yanke da ni wannan baya hannun arziki a bayan ƙasa, sannan kuma baya kawo ajali na ya kusance ni.
Mm. Tabbas. Ƙwarai.
So daga abin da ake nema yadda daga wajen Allah da manzansa, ba sai ka yadda ba.
Mm. Na'am. To shi irin wannan abokin da addu'a ake samun shi ba wai na'am.
Dole ne ai, ba neman shi ake haka nan a banza a ba.
Mm.
Za ka kiyama laili, za ka kiyama laili, in Allah ya taimake ka ya baka wannan abokin, to ko iyayenka ba su yi maka abin da aboki ke maka.
Mm. Na'am. Allahu akbar.
Saboda haka zan ba da misalin tasirin aboki guda biyu sai in tike maka da hadisi ɗaya ko kuma aya ɗaya.
Mm. Na'am malam. Mm. Na'am malam. Na'am, na'am malam.
Na ɗaya, in ka duba Mutsaya, Mutsaya ɗan Makka ne, mutumin Makka ne, amma suna zaman lafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko bai taɓa zalunta manzon Allah ba.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Su Abu Jahal, su Ikrima dan Abu Jahal, su waye manya manya, su Utuba dan Rabi'a, kaga duk wa'annan, amma ba wanda bai cuta manzon Allah.
Dangi ne ma, baffanni ne wasu. Na'am.
Sallallahu alaihi wasallama. Ba Mutai baya yi. Har suna mamakin watakila Mutai a fannin gaba ya musulunta.
Mm.
To wannan ya sanya suka dinga mai habaici, amma bai yi ba. Sai sanya za su yi mishi ranna abokin shi ya zo daga Sham ya dawo Maka. Sai suka ce abokinka Mutai muna ganin fa ka tusibu sabwa, kaɗan ya rage ya bar addinin iyayensa, su kuma ba wanda zai gaya mai ji in ba kai ba. Saboda me? Saboda alaƙarka kun shaƙu da juna.
Mm.
Saboda haka da ya je ya same shi irin barka da zuwan nan, kawai sai ya ƙi mishi magana.
Mm.
Saboda ne ya ce ya kana gani mutum zai ɓata mana addini sannan kuma ka ƙi mai abin nan.
Mm.
Ya ce dole ka zan yi birge ka ce dole sai ka cuta mishi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wannan ne ya sanya shi ya je ya samu mahaifar jaka, watan ya sagala mai yana sallah sallallahu alaihi wasallama.
Mm. Inna lillahi.
Wannan ya sa Qur'ani ya sako akan Mutaya.
Mm.
Ga ta nan sura cikakkiya ta Furqan.
Mm.
Duk wanda ya je Furqan zai ga yadda yake kuka,
Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila.
fulanin khalila. Kaga wannan shine mai ya sanya na ɗauki wani a matsayin aboki.
Mm. Mm. La ilaha.
Saboda me? Fakadi adallani,
Laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani.
yanzu ya kashe ni.
Inna lillahi.
To ashe duk wanda ya ƙoƙari ya ɗauki aboki dan banza sai ya fi da shi.
La ilaha.
Haka ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu, duba tarihin Abu Talib da abokansa Abu Jahal.
Na'am. Mm. Mm.
Manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo ya same shi, ya ce ya ammi, qul ashhadu an la ilaha illallah wa anni muhammadar rasulullah kalimatan wahidatan wa hajju biha inda Allah yawm al-qiyamah.
Mm. Kalma. Sana. Mm.
Kawai kalmar za ka yi min guda ɗaya, gobe kiyama in tashi in ce kayi imani.
Mm.
Sai Abu Jahal ce mai kai ka yarda din, kar ka manta aboki ne kawai, aboki ne kawai.
Mhm. Na'am.
Kai ka yarda ka mutu akan addinin yara bayan ga abin da babanka ya rasu, to ka yi mana gani. Wallahi dole yi musu mubaya'a, ya ce ka yi haƙuri ya Muhammad.
Oh, ya san cewa shi na Annabi Muhammadu shine daidai.
Ya sani shi ne, amma saboda ai wannan yana kusa da shi.
Mm. Tasirin abokan. Na'am.
To wannan shi ne tasirin ɗan iskan aboki.
La ilaha illallah.
Musiba ce wannan, musiba ce wannan.
La ilaha.
Shi ko aboki na ƙwarai, watan yi ne maka abin da ko iyaye ba sai ma gobe kiyama.
Mm. Na'am.
Waccan aya in ka duba ta, al-akhilla ba'dhum yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa muttaqin.
Al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'd illa na'am.
Wannan aya da take magana akan haka, in ka duba tafsirin Muhammad Mahmud al-Hijazi, yana cewa in an je kiyama,
Mm. Mm. Mm.
in ka nemi dan uwanka, babanka, gudu zai yi.
Na'am.
Dan uwanka, ma'ana na ce dan uwa, wanka ko kananka, gudu zai yi.
Mm. Mm.
Mahaifiyarka in ka nemi taimake ka da ko lada ɗaya ne, gudu za ta yi. Matarka da ka zo nan wadda ba ta hana ka ma ko kishi ya ƙara, ita ma gudu za ta yi. Ko ba ka ba ne?
Haka ne wannan.
To saboda haka zaka samu dukkan su gabaki ɗaya kowa ya za a yi yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli imrin minhum.
Yawma yafiru al-mar'u min akhihi ne wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa haddada yawma idhin sha'ani yughni.
Kowa abin da yake fama da shi ya ishe shi.
Nafsi nafsi. Na'am.
To misali sai kawo ne misali, sai yake cewa aboki ne kadai za a gwada mai lada, a auna ladansa, nan ya samu 50, nan ma 50.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
To yanzu na za a an samu balance na equation.
Mhm.
Shi kuma a kiyama ba balance equation ake buƙata ba, ana son ɗaya rinjaya ne.
To fa irin jayi ɗaya. Na'am.
So da haka yanzu sai ga ina za shi, sai a ce to ka je ka nemo ko ɗaya ne a wani wuri ka dan zo ka dora. Sai ya koma yana yawo, yana yawo, yana yawo, sai su gaba da abokin shi. Duk wanda ka sani nashi ya gudu ya bar shi don kada ya goga mai annoba.
Mhm. Na'am.
Yanzu sai ya samu abokin shi wanda sun yi zaman lahira lafiya a duniya.
Mm. A duniya. Mm.
Irin su ne wanda manzon Allah ke cewa rajulani tahabba fillahi.
Mm. Ijtima'a.
Kaga gobe kiyama da masu a ƙarƙashin ido a shi.
Na'am. Inuwar al'arshi. Mm.
To irin su in suka zo a duniya, can kiyaman ma mutanen ƙwarai ne.
Mm.
To nan ɗayan yana iya cewa ya aka yi, ya ce ainihin an min hisabi, kaji kaji kaji, gashi abin da aka yi.
Allahu akbar. An yi 50-50. Mm.
Ni kuma sai shi kuce, to ni ko ba abin hisabin ba, jira nake amin nawa.
Mhm.
To amma tun da kai naka an gama, an gano illarka, ni zan baka nawa ladan ka riƙe, ka je ka wuce gidan aljanna, ni ka bani zan yi haƙuri sakamakonka a gidan wuta.
Allah. Allah.
Wa zai maka wannan ba dan uwanka da ƙwarai ba, aboki ba?
Gaskiya ne.
Ba kowa.
Mm.
A nan ne yake kawo, yake cewa sai Ubangiji ya ce wane ne yuridu an yakuna akrama minni al-yawm, Waye yake son ya fifi kansa, ya fifita kan sama da ni a nan?
Mm. Mhm.
Sai Jibril ya ce wane dan gidan wani, domin kowa an san uban shi.
Mm. Akan abokinsa wane yake sanya, na'am.
Eh, gashi na barka, sai ya ce khudh bi aidihi ma ila aljanna, kama su be.
Allah.
Ashe in ba abokin kware ba, in ba kawar kware ba, ba mai maka wannan a kiyama idan an je.
Allahu akbar.
Ashe ya kamata yan uwa mu fahimci wani abu ɗaya.
Mm.
Ashe aboki wanda ka kama a class, kar ke zama a aji sai da kawar ƙwarai.
Mm. Na'am.
Kar ka yadda ka zauna da aboki a aji sai da abokin ƙwarai.
Mm.
Shi abokin ƙwarai ba dole ba ne sai kana sai shi, amma gobe kiyama kana gane mutumin ƙwarai ne, zai maka amfani.
Okay, na'am. Zai ma amfani, na'am. Mm.
Kuma shi ne kaɗai mai gaya maka wallahi wallahi baka wallahi baka yi abin kirki ba.
Mm.
Kuma kar ka manta, ai mutum ya san dukkan abin da ke zama na ƙwarai.
Na'am malam. Mm.
A nan muke iya cewa ayyuka dai guda uku ne.
Na'am malam.
Na ɗaya, ko dai ka yi aikin da zai amfane ka duniya kan lahirarka, ko kuma ka yi aikin da zai cuce ka duniya kan lahirarka, ko kuma ka yi aikin da bai da amfani a duniyar, lahirar ba zai amfane ka ba.
Mm. Na'am. Mm. To fa.
To amma wannan hadisin da yake magana al-mu'min qawi khairun wa ahabbu min Allah inda Allah min mu'min da'if, ko sai ya ce wa fi kullin kai ko sai ya ce amma ihris ala ma yanfa'uka.
Mm. Mm. Khair. Mm. Da'if. Mm. Khair, na'am, ƙwarai haka ne.
To kalmar ihris sashi a cikin bracket.
Na'am malam.
Shi mutumin ƙwarai kullum ya yadda ya nemi yadda zai aiki ya bauta ma Allah, shine ihris ala ma yanfa'uka.
Mm. Mm. Mm.
Ashe kullum kana nan kai abin da zaka yi shine menene Allah ke so yi, me ya kamata in yi, me ya kamata in yi.
Na'am. Mm.
Ashe wannan aikin ɗayan nan na kirkin nan, to shi zan yi ko da koya za a yi.
Na'am malam. Mm.
Kenan zan yi sallah, zan yi qiyamul laili, zan yi nafila, zan yi kaza, zan taimaki mutane bayan Allah, ba zan yi da a cuce su ba, zan yi kaza.
Mm. Mm. Mm.
Wannan shine ihris ala ma yanfuka. Ka yi ƙoƙari, sannan kuma kada ka rudu ka ɗauka a'a kai ne mai yi.
Mm. Na'am. Mm.
Sai aka ce ista'in billah, watan ka ɗauka cewa Allah ne ya taimake kai wannan abin.
Mm. Ƙwarai. Okay.
Idan yarda tana kiyamul laili, to ki ɗauka Allah ya taimake ki.
Na'am. Mm.
Idan saurayi ne kiyamul laili, ka ɗauka Allah ya taimake ka.
Na'am.
Wannan abokin ƙwaron da Allah ya taimake ni same shi, ka ɗauka Allah ya taimake ka.
Mm.
Wannan mijin da na same shi, Allah ta'ala ya taimake ni samu miji.
Mm.
Ya iyo nawa ne ga su nan sun tsaya suna sakarci, miji ya zo ya aura da a gaba an gane ma ashe ɗan kidnapping ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk fa ana wannan harkar.
Subhanallah.
Ashe kenan duk abin da ka sani in Allah ya azurta ka da shi to ni'ima ce.
Mm. Mm.
Kuma la tansa asaluha, kar ka manta asalin ni'imar nan cewa daga Allah take.
Mm. Mm. Kuma an same ta godiya ake son a yi mata.
To in godiya ake ma Allah.
Na'am. Na'am.
To idan ka samu wani ni'imar, a gane ko, to sai gode ma Allah, kuma daga nan za ka samu cin nasara.
Mm. Mm. Na'am malam. Na'am.
Saboda nan nake so in ce bayan Allah, in fa ka je kiyama a karkace kai ka so,
Mm. Mm.
domin kofin gidan aljanna duk abu da suke.
Na'am.
Manzo Allah ce duk mutumin da ka ga an je kiyama bai shiga aljanna ba shi yaso.
Shi su, na'am.
Ashe kenan in kai aboki da mutum banza ya ai da yawa.
Mm.
In ka iska ɗan shaye-shaye, abokin shi ya gaishe.
Mm. Mm.
In ka iska mace tana maɗigo, ƙawata kai ta, domin asalinta mutum ne kirkice.
Mm. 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 Gaskiya ne. Gaskiya ne, na'am malam.
An gane ko, ba iya so koya mata ba, tunda zai wahala gaske a ce wani uba ya tura shi ta koyi maɗigo.
Na'am malam. Mm. Ta je ta koyi a ina.
Zai wahala a ce uwa ta ɗauki yaronta ta tura shi zai koyi shaye-shaye.
Mm. Mm.
To amma ina suka samo shi?
Na'am.
Mu zama daga wajen ƙawaye ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma ƙawa ce ke koya ma ƙawa ta fita cikin dare ubanta bai sani ba, je ta yi zina ta samu kuɗi.
Mm. Inna lillahi. Subhanallah, subhanallah.
Gashi nan muna gani da yawa ɗan uwa, abin ya kai ƙarshen da wallahi ƴan uwa Allah bai gafarta mana kawai.
Subhanallah. Abin ya kai, na'am. Amin, amin. To malam, saboda yanayi na lokaci na ganin za mu sanar da cewa za mu buɗe masu kallo layi.
Na'am,
A kawai jan hankalin da zan yi kusan in ce a nan abin da malam yake son ya ce mana, maimakon mu ta ba kanmu wahala da wa za mu yi shawara, ina za mu je, mu tsaya mu tsaftace abokananmu, sannan mu samu waɗanda muka yadda da su.
na'am,
To dan neman abokin da muka yadda da shi kuma sai mun hada da addu'a.
na'am,
Malam ya ce mana in muka yi wannan to ba sai an tsaya ana karanta mana ba kama a aji cewa sai kin zaɓi mutum kaza ki nemi shawara, kar a nema a wajen wani. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aiki da hakan. Amma nan kafin waya ta fara shigowa akwai tambayoyi da dama da suka shafi zamantakewa.
na'am,
Ita wannan baiwar Allah cewa take yi, ita ce ta yi tambaya ta farko a yau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, dan Allah ku bani shawara. Ina zama ne da mijina da kuma abokiyar zamana. Ni ce amarya, suna yi min abin da ba na jin daɗin shi samsam. Idan na faɗa wa mijin cewa abin da ake min ba na jin daɗi, sai ya ce na fiye yin ƙorafi, in daina kawo mishi complain. To mun samu wa insha Allah in muka dawo za mu karasa karan tambaye ki ko malam zai ba da shawara.
na'am.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, ina yini?
Lafiya kalau, barka da zuwa shirin Ku Bani Shawara.
Ina gajiya,
Na malam na amsawa, bismillah.
Shawara nake nema zuwa ga maza.
Na'am.
Saboda yanayin zamantakewa maza, malam, a ja musu kunne wallahi, saboda wai daga an haifi yaro ɗaya biyu sai ka ji an ce wai ba a son haihuwa, kuma sanadiyar faɗin hakan sai su ƙaurace wa matansu.
La hawla wala
Subhanallah.
Kuma hakan ba daidai ba ne a tsarin musulunci, shi yake janyo masifa, fitintunu. In Allah bai haɗa ka da mace ta gari ba sai ka ga an samu matsala.
quwwata.
Allah dai ya rufa asiri, an fara biye-biye da sauransu.
Amin amin.
To da Allah
La hawla wala.
Subhanallah.
yana so a ja maza hankali
To in Allah da malam zai yi jan hankali.
su daina.
In Allah da malam zai yi jan hankali. Malam zai yi jan hankali.
Wallahi kuma ni ma ina ɗaya dai daga ciki. Allah malam a sa ni addu'a. Allah ya kare mu da karewarsa kuma ya tsare mu da tsarewarsa.
To Allah. Amin Malama Aisha. Amin Malama Aisha, insha Allah za ya yi addu'a.
Allah ya ƙara annabi daraja. Ina yi wa malam fatan alheri.
Amin.
Amin, amin, amin.
To malam na amsawa, malam na amsawa. Na'am. To ya insha Allah. Na'am. Ina ganin za mu dan jinkirta wayan Malama Aisha, idan muka samu suka kai kamar wayoyi uku sai mu rufe layi.
Na'am.
Amma kafin nan, ita wannan malam bayan ta faɗi cewa idan ta mamijin korafi ko in ta faɗa mai karan abin da suke mata shi da uwar gida, sai ya ce ita ta fiye korafi kuma ta daina kawo mishi complain. Har ta kai idan ta ce mishi tana son za su yi magana, sai ya ce mata akan su waye. Idan ta ce akan matar shi ne, to ba zai ma saurare ta ba. Sannan ta yi ta ƙoƙarin kiran filin ku bani shawara daban-daban, Allah bai sa ta samu shigowa ba. Shine yau ta rubuto don a karanta ma malam.
Na'am.
Ta faɗi gari daga Maiduguri, amma yana ganin ba sai mun ambaci sunanta ba.
To malama, Allah ya miki albarka. Akwai abu guda uku zaki tsare.
Na'am malam.
Mafi zaman lokuta idan aka samu shi kishi, dama na san ku a wurin ku annoba ce mata, amma a wurin musulunci ba annoba ba ce, abu ne mai kyau tunda an taɓa samu a gidan annabi an yi, kenan ashe ba laifi ba ne.
Na'am.
Mai gida kuma shi na farko da ji tsoron ubangijinsa, ya sani gobe kiyama za a tambaye shi yayi mai kyau ko bai mai kyau ba.
Na'am.
Akwai mala'ikun da ke zama shaidu ne, bal hannunsa da kafarsa da bakinsa duk za zama shaidu a kansa.
Na'am. Ƙwarai.
Amma ke nike baki shawara kamar da kika nema, ki ɗauki abu guda uku a kanki. Na ɗaya, shi ɗan adam ana ba shi uzuri.
Na'am.
Mafi girma abin da ake shi ne ki yi ƙoƙari ki yi abin da aka ce mashi bazal ma'ruf.
Na'am, to malam ina ganin kafin mu dawo mata bari mu amsa waya.
To malam
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To malama Khadija daga wani gari?
Daga Argungu.
To jihar Kebbi, tarayyar Najeriya. Can kusa da ƙasan makota. To bismillah.
Da malam, tambaya ta shine wasu sunaye ne suka ɗaure min kai guda uku.
Na'am, sunaye.
Eh, guda uku.
To.
Akwai Ayyan, akwai Aira da Airat.
Mhm. Mhm. Mm.
Ayyan ɗin.
To ai, malama wannan anya ba filin fatawa za su je ba. Hukuncin saka ma yaro su ko ma'anarsu cikin harshen Larabci.
Ma'anarsu cikin harshen Larabci malam.
To ina jin wannan ai bai kamata zai faɗo cikin shirin ku bani shawara ba ko? Da ma tambayar cewa za a iya sama yaro ne a shawara, ko kuma tambayar za a iya sama yaro ko yarinya hukuncin shari'a, sai a sa filin.
Eh, eh, shi ne.
To in Allah da ki yi ƙoƙari gobe ki kira filin fatawa.
Eh,
A faɗa min sunayen kika ce?
Aira
Ayira. Aha. Da Ayyan.
da Ayyan
Ayyan. Da kuma
da Yahanazu.
Yahanazu.
ya nasu
Yahanazu da Airan guda huɗu ne.
Yahanazu. To shikenan insha Allah da Hairat.
Airan,
Airat.
Airan, N a ƙarshe ba T ba.
Airan.
Eh,
To in Allah da gobe sai ki kira filin fatawa, kuma insha Allah malam zai muku ƙarin bayani.
okay.
To mun gode.
Na gode.
Aha, to mu ma mun gode ƙwarai da gaske. Mun gode ƙwarai da gaske. To yayi insha Allah. Aha, to yayi insha Allah. Na'am. A malam, a farko waccan mun fara ba ta shawara, sai take cewa akwai abin da za ta yi da ake kira bazalul ma'ruf.
shawara yawa badal ma'ruf baiwa Allah shine ki yawaita alkhairi akan ki, ki yawaita alkhairi akan wannan miji, ki yawaita alkhairi akan abokin zamanki ko abokin zamanki.
Na'am.
Duk cewa ana cuta miki baya na maki taimake ta, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam jama'a sun cuta mishi, amma kuma ya ba su alkhairi. Wannan shi alkhairi yana yanke kiyayya hatta ga makiyar.
Na'am.
Manzo sallallahu alaihi wasallama ba wanda yake kyama a bayan ƙasa kamar bai Yahudi, amma duk da haka Yahudawa da yawa sun yi imani.
Na'am.
Saboda haka wani ba Yahude musamman ya iska Abu Musa al-Ash'ari yana cewa watan ku musulmai, ya ce annabinku ya muku ya bayyana muku komai. Kenan duk wani abin da ga musulmi bai to shi ne bai nema ba. Idan makiyinka yake baka wannan bayanin, ashe kenan abin da ya ɓoye na abin da yake son ka ya fi abin da ya bayyana.
Gaskiya ne.
To saboda haka abin da ya kamata ki
Na malam, to ina ganin har yanzu muna da wani akan layi.
To.
Insha Allah ya zama waya ta ƙarshe da za mu amsa ta Abubakar Suleiman, sai mu dawo mu karasa mata amsar ta.
Na. Na.
Na Malam Abubakar, bismillah. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da yawon lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Abubakar Suleiman ne daga Kano Shekara.
Na Malam Abubakar Suleiman, akwai neman shawara daga malam.
Eh to malam, ina so ne a ɗan yi min ƙarin bayani a kai yadda ake istihara.
To wannan tambaya, Malam Suleiman, ina ganin sai ka shigo filin fatawa gobe.
To.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. To mun gode sosai, to mun gode sosai. To ina ganin za mu kula layi don mu samu ya zama to mun amsa tambayar wannan bayar Allah a haɗe.
Ya kyau.
Eh malam, in kace in tai bazalul ma'ruf ɗin nan.
Yau in ce bazal ma'ruf ɗin nan, shi bazal ma'ruf shine ka taimaka ka bai ma wannan alkhairi ga wanda ka sani da wanda baka sani ba, duk ka ɗauka kai a wurinka kana ƙoƙarin ka nemi lada ne a wurin Allah.
Okay, o ba sai dan ta sai zuciyarsa kaɗai ba.
A'a, ai Allah ka ce kana so.
Na'am.
In ko kai abin da ba don Allah kai ba, ya zama aikin banza. So da wannan abu ke zama ta ce dan mun yi faɗa yau bai hana gobe kuma in taimake ki da kuɗin sayan sabulu, tun da miji ba mu ba. Bai hana gobe mai gidan mu baya nan in taimaka mai ki yi girki. Me matsala a ciki? To inda za ka iya taimaka ma wani wanda baka san shi ba, min babal aula ka taimaka makwabcinka. In dai fa addini muke so mu yi, Allah muke so mu bautawa.
Na'am.
Abu na biyu shine karki zalunce ta.
Na'am.
Karki haɗa kai da miji zalunce ta. Karki haɗa kai da wani a waje zalunce ta.
Na'am.
Ko da fe za a zo a kai a yi a kanta, karki yadda ki yi da su. Saboda me? Saboda za ka zalunce ta ne.
Gaskiya ne.
Daga cikin zalunci shine ka yi da mutum bai sani ba, ka faɗa aibinsa, ka san in ka faɗa kuma zai so ba.
Tabbas.
Hassan ko kuma in ce Hajjaj bin Yusuf, wani ya zo wajen sai Ibn Sirin, sai yake cewa mutumin nan yayi kaza yayi kaza, kace tir, ya ce kai bakin ka da kafarka, domin gobe Allah ta'ala shi ya sanya zai da Hajjaj bin Yusuf, kuma ya intiƙamin shi ga kan waɗanda ya zalunta.
Na'am. Na'am.
Kai ma kuma Allah zai kama ka don ka ci naman Hajjaj bin Yusuf.
Ya subhanallah. Subhanallah.
Ashe naka shine kake ƙoƙarin ki tsaya sai an rama miki ko kuma sai wayanki da ƙarfin ki ya baki gudunmawa kin rama. A'a, bari ubangijin ku gabaki ɗaya ya rama miki. Wallahi na ga hanyoyi da yawa da aka yi na ainihin cutarwa.
Na'am malam.
Kishiya ta cuci kishiya, ƙarshe kishiya ta mutu mata a gidan.
La ilaha illallah. Ga yaya kuma.
Ga kuma yaya. Kuma ƙarshe kishiya ta haukace, ƙarshe komai zai iya faruwa. Ashe in kika yi haƙuri, karki cuta, karki haɗa kai ki cuta, sannan karki da ko da wasa a kullum miki ta wani wuri ku cuce ta.
Na'am.
In kika yi haka kin samu gaba ta biyu. Abu na uku, in an cuta mai ki yi haƙuri.
Na'am.
Ba dai ki aka cuta ba ko? To ki kore wannan abin ki mai da shi inda bai zai ba.
Na'am.
In kika yi haka abin nan guda uku, ba ma za ku rikici da kishiyar ba. Ta abin da lokacin ki ai.
Gaskiya ne.
Kuma kai ne gida ba za mu rikici da kai ba, domin kai ne ka tara mu, ba za mu matsala ba. Wannan su ake ce musu dirakun zaman lafiya guda uku.
Na'am.
Ba zai yiwu tsakanin ƙasa da ƙasa ba daga suna faɗa sai idan an karya wannan dokokin guda uku.
Na'am. Tabbas.
Tsakanin miji da mata sai idan ɗaya yana cutar wani. Tsakanin uwa da uba sai an samu tangarda irin wannan. Amma duk inda al'umma suka haɗa kansu, kowa ya riƙe wannan abin guda uku, to in Allah ya so ba za a samu tangarda a rayuwa ba. So ina da wani baiwa Allah ta yi ƙoƙari ta yi haƙuri duk abin da aka yi mata wanda ke iyawa ta yi haƙuri, Allah zai biya mata. Cikin dare ta yi sallah, tunda miji baya so ta yi magana, to ta gaya ma Ubangiji, shine ubangijin mijin, ubangijin matar. Ya Allah, kana nan, ina tawassuli da wannan sallar da na yi, ya Ubangiji Allah, dan tsarkaken sunayenka, su ne Alhayyu Alqayyum.
Ya Ubangiji, wannan sallah ne ta cikin dare, qiyamul laili, raka'a 4 ko 6 ko 8, ya Ubangiji Allah ka biya bukatata.
Mm. Mm.
Ai shi ya san me ke ciki,
Na'am. Mm. Ya sani cewa abinda abokiyar zama da mijin suke yi, na'am, kuma shi zai mata maganin su.
ko ma dai me aka yi ya sani. Ubangiji Allah ka biya bukatata.
Na'am.
Ya Ubangiji Allah, idan abin da suke yi ni ne ban gane ba, amma ni ne ban da gaskiya, don wasu lokuta akan yi tuhuma ce, ba dole ba ne abin zama abin da ake faɗin shine haka.
Mm. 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 Na'am.
An gane ko? Tunda tuhuma ce nake yi, ya Ubangiji Allah ta'ala ka gwada musu gaskiya su gane ni da su yan uwa muke, kuma gobe kiyama so muke mu tashi a gida guda.
Mm. Mm.
Ya Allah ta'ala, idan zamana da su ba alkhairi ba ne, Allah ka raba da su lami lafiya.
Mm.
Ubangiji Allah ka bani wanda ya fi ni alkhairi gare shi, shi kuma Allah ka bashi wata fi ni alkhairi gare shi.
Mm. Mm. Allahu akbar.
To in za a yi wannan, dan uwa, me fara a ciki?
Mm. Babu.
Ba matsala a cikin rayuwar.
Mm.
Duka rayuwar gabaki ɗaya fa tako guda ce.
Na'am. Mm.
So in zaki wannan shi kenan. Wallahi da yawa na ga wanda suka roki Ubangiji, ya Ubangiji Allah kana gani baiwa nake, Allah ka biya buƙata, Allah ka yi man kaza.
Na'am malam. Mm. Na'am.
Wallahi ba a je ko ina ba Allah biya buƙatar.
Allahu akbar. Allah.
Auren ya mutu, ta koma tana cewa ne mata kaza, ne mata kaza, ne mata kaza.
Mm.
An je gidan boka an cuciwa ne, an yi kaza, an yi kaza, yau na komo gani ina kuka zan mutu.
Na'am. Subhanallah, subhanallah.
Ya za a yi? Ina da misalai da yawa ga sunan, babu lokacin kawo su, amma ji tsoron Ubangiji a wannan bagira.
Mm. Na'am malam. Na'am.
Allah ya tsare.
Na'am, amin. Amin, Allah ya saka da alheri. A tambaya ta gaba, a Malama Aisha shi take cewa akwai matsalar da take fama da ita, ba ita kaɗai ba ma akwai matan da suna cikin wannan halin. Shine take cewa kuma abin da take son malam yayi shine maza take son ya ba shawara da matsalar daga wajen su ce idan aka aihu ɗaya biyu sai su ce ba sa son aihuwa, idan kuma aka matsa sai su ƙaurace wa matan, wanda hakan ke jefa matan cikin wani hali har wasu matan su fara yin biye-biye. Wani jan hankali malam zai wa maza akan wannan matsala tasu da cewa da suke ba sa son aihuwa?
Gaskiya bai wa Allah, wannan matsalar ba ta maza ba ce kaɗai, har matan ma akwai waɗanda ba sa son watan ‘ya'ya da yawa.
Na'am. Mm.
Wasu na so kawai da an ce an haihu ɗaya, ɗaya, biyu, uku ya isa.
Mm.
Shi yasa wasu lokuta ma har a wurin taɗi, idan kana taɗi da budurwarka ko bazawara, sai ka ce maka to kamar ‘ya'ya nawa ke so.
Mm. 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 Eh, ƙwarai.
Yadda ka san wata ainihin producer, wani injin nika ne kawai turo wasu ake yi.
Mm. Mm.
Sun kasa gane cewa Allah ne ya habu liman ya sha'u kaza wa ya habu liman ya sha'u kaza, aw yuzawwijukum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u wa yaj'alu man yasha'u aqima.
Mm, ƙwarai, ya liman sha'u gaskiya ne. Wa ina fa wa akima. Mm.
Sun manta da wannan.
Kai.
Wasu Allah ya sani matan suna son haihuwar, wannan ce a ya isa.
Mm. Mhm. Mhm.
Musamman kana da 'ya'ya da yawa, matanka biyu ko uku, wata kuma ta zo 'ya'yanka 27 ko 30, wani ya ce ya isa haka nan.
Mm. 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 Mm.
Wani kuma nema ma yake inda aka nemo wata aka mutu aka bari juya, ita yake nema ya aura, 'ya'yan ne bai so.
Mm. Yaƙa. Tabbas. Na'am. Mm.
Wata kuma a'a ita ce ba san haihuwar.
Mm.
Dukkansu da matan da suke tsoron haihuwa da mazan da ba san haihuwar, duk tsoron Ubangiji gaba ke ɗayansu.
Mhm. Mm. Mm. Na'am.
Matan da ba son haihuwa ai dan ɗosin suke sanyawa.
Mm. Eh, ƙwarai. A shanar dantse.
Don yawa don ba son haihuwa sai ke shiga da kusan 10 da mace a ta kokuwa, kai baka sani ba.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Sai nan garin lalube lalibanka sai ka zo na abu ya dan kullutu kullutu, wannan fa ce wallahi ba komai, wani ƙarya ƙarya yake. Sai mun ji wani bawan Allah ya ga wata mata haka ta yi mishi, sai da ya je sai ta wannan fa ba komai, ce to ƙarya yake, na lura za ki ci amanata ne.
Eh. Mm. Mhm. Na'am.
Sakamakon haka ya kore ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
So ana wannan kaga yanzu ba na wani ba zai ce ne so yayi shekara 10 babu.
Mm.
Ana nan wai abin da suke cewa shine wai ina so in ga gudun ruwansa ne,
To.
saboda ka in na ga zan kama sai in saki jiki, idan ba zan kama ba to bari in ja kaya in fita.
Mm.
Kaga da kuskure ne, kuskure ne wannan.
Subhanallah. Na'am.
Shi kuma ɗa namiji idan ya zo yana ɗaukar abin da ake rayu a can.
Mm.
So dukkan su gabaki ɗaya kowanne yana yi, kowa yana yi, kowa yana yi, kowa yana yi.
Kowa yana yin wannan laifin, ba za a ƙayyade shi ga maza kaɗai ba. Mm. Mm.
Idan abin da ɗa namiji ne yawa mace, ke kuma kina buƙatar haihuwa, ki gaya mai ni ina son haihuwa, maimakon in je in bi wani wuri.
Mm. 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 Mm.
To shikenan, tun da kai baka son haihuwa sai mu rabu.
Mm. Sawwaƙa mata kawai.
Yau ni ina son haihuwa, maimakon in je in bi wani, domin in je na bi wani to abin ya zama guda biyu.
Mm. Mm.
Wacce na cuta kaina don na yi zina, na ɗaya na ci amanar mijina, kuma na ci amanar ubangijina.
Mm. Mm. Mm.
Wannan musiba ce. Amma ai aure yana mutuwa ta hanya uku.
Mm. Na'am.
Ko dai miji ya ci ya saki matan shi, ko kuma a'a miji ya kasa cika abin da aka ɗora mai na sharuɗan wajibi, ko ya ce aure ya mutu, ko kuma shi ko na faski ake, ba mutuwa ake ba, wani shi ake yi.
Mm. Mm. Sai aure mutu. Mm. Mm. Ok, na'am, warware shi ake. Na'am.
Yawwa, abu na uku shine ta ce ba zan iya ba, sakanni, ko zan fanshi kaina.
Mm. Mm. Mm.
Sai ne ake ce ma khulu'i.
Kulli, na'am.
Ashe maimakon a ce in je, kaga ina tausayin mata da a ce a'a zan kashe ka don za ka yi mai kishiya, sai in ce ban so, ni ba zan iya zama da kishiya ba, sakanni ne matsalar a ciki?
Mm. Na'am malam. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
A'a, ni ba zan iya zama da kishiya ba, sakanni.
Mm.
Ko kuma a'a, tun da ka ce baka son 'ya'ya, ni sakanni.
Na'am. Na'am.
Amma ina so in gaya muku, 'ya'ya alkhairi ne, kuma 'ya'ya albarka ne.
Mm. Mm. Na'am.
In ka zo ka ce min a'a kaza kaza ne, ba wannan ba ne.
Mm.
Matsalar mu ce mu ne ba mu san haƙoƙin mu ba a wajen Allah.
Mm.
Ma'ana ba mu san haƙoƙin da Allah ya ɗora mana kai tsakanin mu tijaha abna'ina.
Na'am. Mm.
Da mun sani ba za mu yi wannan ba. Ya ai baka taɓa jin an ce ga wani sahabi ba kafin nan da aka ce ya bai san yaya?
Babu.
Babu. Shi wani ma addu'a yake so a mai, uwar shi ta kai shi Anas dan Malik cewa ta yi mai addu'a, addu'ar da manzon Allah ya mishi, Allah ya sa albarka a rayuwarsa, kuma Allah ya ba shi albarka da zuriya.
Mm. Mm. Zuri'a ƙwarai.
Ya ce Anas na cewa Allah ya bani ‘ya'ya ɗaya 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 ɗaya, ƙarshe ma waɗanda suka mutu, ya ce da fantumi a tambiya di hada, na binne ‘ya'ya 100 da hannuna na nashi ne, ga sauran abu suka rage a bayan ƙasa, ba a taɓa jin an samu ɗan shuli ko ɗaya ba.
Mm. Mm. Allah. Allahu akbar.
Ashe in ka yi tarbiyyar ‘ya'ya ka yi wanda ya bauɗe maka, ba ca da kai ba a bauɗewa ba, ana bauɗewa.
Mm. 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 Zai kai ta mai addu'a.
A an samu ‘ya'yan annabawa ma, duk yadda aka yi ga ɗan gidan annabi Nuhu, amma dai wannan bai sanyawa in kyamace ‘ya'yan.
Mm. Mm. Annabi Nuh. Na'am. Mm. Mm. Mm.
An gane ko?
Na'am malam.
Dabarar da kake yanzu akwai wata ma da zan sani a wurin mu, ɗanta ɗaya ta ce ya ishe ta.
Mm. Mhm.
Makarantunmu na unguwar sarki take.
Na'am malam.
Kankace me wannan matan nan, yaron ya ɗaga ya yi kaza kaza, kankace me wannan yaron nan, wallahi malam ya fito da nan mota muke shi kuma ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai wanda kuma na sani daidai runabout na NEPA Kaduna, shi ma ya gama sabis ɗin shi kenan, wallahi mota buge shi ya mutu.
Mm. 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 To fa.
Ba kai ne mai tsara ma kanka rayuwa ba, kai dai ka bi tsarin da Allah ya tsara, ka nemi taimakon Allah.
Mm. Gaskiya ne.
In kai wannan shi kenan.
Na'am.
Abu na ƙarshe, idan miji ya ce a'a dole,
Mm. Mm.
ba dai jima'in ne bai ba, in ko ka ƙaurace min ka ce ba haka ba, dole ne yanzu in kuma gidan iyayena, a kira ka a tambaye ka me yasa, ko ba ka ba?
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Yawwa, domin ni ma in na ƙaurace maka ba za ka so ba, kai ma kuma in ƙaurace min ni ba zan so ba.
Sosai. Na'am. Mm.
To bai kamata ba, hawil anta an tu'amila nas bima tuhibbu an tu'amal.
Mm. Mm.
Ka yi mu'amala da mutane abin da kake so shi ma a mu'amalance ka.
Mm.
So da idan kana so ne baka sawa gabaki ɗaya, to ni nake shan wahala, ko dai in ɗauki ciki a zubar, ko kuma sa ɗan matsan nan ko makamancin sa haka.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
To kai ma abin da ke kama na kawai, ko ba ka ba, abin da ke kashi kenan, kai ta zama lami lafiya, kai babu ni babu, ba ka ake yi ba.
Subhanallah. Na'am. Akramakallah. Na'am.
To amma wannan kuskure ne a ce wai a'a kai baka so ni ka dinga sa ni in dinga zubar da ainihin 'ya'yana, kai kuma ka ce a'a watakila kayo sun ishe ka, to ni ina so.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
An gane ko?
Gaskiya ne. Na'am malam.
Ina da ƙara mai tawa baiwa Allah, kar ki taɓa yadda ko da wasa ki kai mutunci ki wani wuri a zubar miki, da ki je ki yi zina gara ki ce a sake ki, wannan ya fi sauƙi a cikin aure.
Mm. Na'am. Mm. Na'am malam, Allah ya saka alheri. Za mu sake dawo mu wannan gaba ta malam, amma bari mu sake sanar masu kallo buɗe layin waya.
Allah ya rufa asiri. To
Amma akwai matsala ta tazara, ba wai kin ita aihuwar ba.
na'am.
A nan wani lokaci wasu matan suna ɗan yi ne ba tare da sanin maza ba. Ya kamata a ce shi ma akwai shawarwari tsakani kenan. Baban wani ina ganin saboda matsala ta lafiya ko larura ta kaza.
Dole a gaya mishi, a gaya mishi. Ai yana da kyau, shi ne muhimmanci.
Mm.
Ai mace ba ta da wani abokin sirrinta da ya mijinta.
Mm. Na'am.
Kuma daga cikin siffofi na matan ƙwarai ma ai shine ai la tufshi sirrahu.
Mm. Mm. Na'am.
Ku zauna ku biyu ku yi magana.
Mm.
Baban wane, ina ganin kaga abin nan gashi ina karatu, ina gama cikin ina biyu ke shekara ta biyu kenan, kuma ga goyo a bayana, ga watakila ma akwai ciki, yanzu ya zan yi guda da guda ukun nan, to da za mu dan gyara wannan sai a yi shikenan.
Mm. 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 To kuma eh mm. Mm. Dan ba da tazara shekara 2 3 in gama karatun.
Yawwa, almuhim mu tsaya mu yi.
Na'am.
Amma yanzu ba mun yi da niyyar ba mu san 'ya'ya ba ne, har shi Allah ta'ala yana kallon zuciya ne.
Mm. Allahu akbar.
So da haka ba mun yi da ni ba mun yi wannan ba ne don ba mu da abincin ciyarwa ko muna Muna tsoron talauci ko makamancin wannan.
Mm. Talauci.
Ba haka ba ne. Allah ta'ala muna goyon da abin da ka ba mu, kuma duk abin da muke nema ta'ala ka ba mu, wala kada atakum min kulli ma sa'altumu.
Mm. Mm. Mm.
Duk abin da muke nema Allah ka ba mu.
Na'am.
Idan baka bani ba ne ka ba dan uwana, kuma cikin taimakon Allah zai bani irin shi.
Mm. Sosai.
To saboda haka ba wannan ba ne.
Mm.
Amma kawai in ce ba na so ko dan tsoron talauci ko dan tsoron kaza ko kaza kaza, to ai kai ba kai ne mai tsara ba, Allah ne ke tsarawa.
Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne. Na'am. Malai na mun samu wani akan layi, bari mu amsa sai mu ji.
To
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. A to kusan iya ina ganin la'alla ta katse. Malam, a nan gefen shi kuma namiji zai iya amfani da damar shi cewa tunda kiwama tana hannun shi, cewa aka yarda alqawamun an nisa, idan misali bai so kawai shi ma umarni zai ba ta je a sa mata sai bayan shekara 2 ko 3 a cire ko kuma.
Da aka ce kawama a wannan aya da Allah yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, da yawa wasu malamai suna mata mummunan fahimta.
Na'am malam. Mm. Mm. To ba.
Baya indicating kawama shine ka zama dictatori a gida, ba shi ake nufi da kawama ba.
Na'am. Ana ɗaya na ɗan dimokuraɗiyya kenan dai.
Yawwa, ai kowa akwai tsarin da Allah ya bashi.
Na'am. Na'am malam.
Duba cikin Mar'atu Saliha, littafi ne guda ɗaya.
Mm. Na'am.
Saboda haka ya ce ai da aka ce kawama akwai aikin da Allah ya ba da namiji, ce nafakan nan
Na'am. Na'am malam.
To.
Mm.
zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza.
Mm. Ware. Eh, kamar ayan mata ma ayyana wasu, amma ina ganin bari mu amsa waya sai mu dawo.
Thank you very much. To shikenan.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Na'am. To ina ganin wannan waya ta katse. Malam, Allah ta'ala da ya ce ba su kawo sai yake cewa bima faddalallahu bi ba'dhum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim.
To wannan ma wani abu daga ciki ne, amma akwai aikin da Allah ta'ala ya ba mace, a gane ko, sai ya ba su me, ya ba su ɗaukar ciki.
Na'am. Na'am malam. Mm. Mm.
Wani ɗan namiji duk wanda aka ce ya yi ciki na wata 3 ba zai fito ba.
Na'am malam.
Sannan kuma duk abin da ake.
Malam, da Allah ina neman shawara na ɗan ji an taɓo fagen mu ne malam.
To bismillah.
A malam, ni ma'aikaciyar lafiya ce.
Mm.
To kuma akwai wata ƙungiya ta ana ce da ita Maristo.
Mm.
Ita ƙungiyar ba abin da take dealing da shi sai fannin family planning.
Mm.
To kuma wannan ƙungiya akwai wani program da ake yi duk wata. Shi program ɗin ana tara mata ne ana sa musu wannan tsinken na hannu.
Mm. Mm.
Duk wata kuma suna da adadin abin da suke so a wannan ƙungiyar.
Mm. Na'am.
To mu kuma sai muke yin amfani da abin muka ga abin kamar akwai abin nan na addini a ciki.
Mm.
Sai muke amfani da abin mu ma muke wa addinin mu aiki, sai dai mu sa musu data amma ba ma yin abin da suke so kai tsaye.
Mm. In an zo lissafi za ku ce kun sa musu 120 ɗin da suke so ko 70 misali.
Yawwa misali, yawwa mu kuma sai mu sa kamar misalin mutum 10 haka wanda ya zo ya ce yana so amma.
Mm. Mm. Yana so, eh, ba kwa babbar.
Eh, su kuma su a nasu tsarin so suke a nemo duk yadda za a nemo a sassawa mutane.
Mm. Mm. Na'am.
To mu kuma sai mu amfani da wannan dama kawai sai mu sa musu data ne. To suna biyan kuɗi ne duk wata.
Mm. Mm.
Duk mace ɗaya ana biyan ta ₦100 duk wata a kodin su yadda ka samu mutanen da ka samuwa in ka sa za su baka ₦10,000.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am, na gane.
To shi ne malam nake kokwanton wannan kuɗin da nake amsa shin ya halatta ko bai halatta ba.
Mm. Mm. Na'am.
Shin wannan abin kuma da muke bi muna yin haka ɗin shin ya halatta ko bai halatta ba?
Mm.
Malam, ina neman shawara.
To insha Allah za ki ji bayanin da malam zai yi. Daga wane karamar, daga wace karamar hukuma a Katsina?
A Daura nake.
Daura, to shi kenan, to ba matsala.
Eh, malam na gode, Allah mai da malam gida lafiya.
Mun gode, to mun gode mama Aisha.
Amin, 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 amin.
Mun gode mama Aisha. To malam, kusan za mu dawo mu ganin mama Aisha saboda yanayin lokaci, amma wancan mu karasa.
To
In aka ce kawama, namiji ya gane abin da aka bashi.
kawama, yawa kawama ya fahimci akwai aikin mace shine wanka, ciki, ɗaukar cikin da kuma ainihin watan goyon da kuma yin kaza yin kaza.
Eh. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Wannan wurin Allah ya ɗora mata, shi bai iya ba.
Na'am malam. Gaskiya ne.
Shi ma abin da aka bashi ita ma ba ta iya ba.
Mm. Tabbas.
Saboda haka dukkan su gaba ke ɗaya shuraka'u ne, kama aikin kamfani ne, dole haka ake yi.
Mm. Mm. Wannan fatinan ya wannan ya sai a samu aikin ya tafi.
Sannan kuma in kana da wannan ɗauki hadisin Safiya, na'am
Na'am. To afun malam, kafin mu je ga karanto hadisi, bari mu amsa waya ta ƙarshe a cikin shirin sai mu dawo. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
na'am.
Malama Ruqayya.
Ina magana da Rukayyat Ibrahim ce daga Nasarawa.
Daga Nasarawa. Malama Ruqayya, baki shigo fagen gasa ba ko?
Ban shigo ba, na yi na yi bai shiga ba wallahi.
Bai shi to ke shi kenan. To bismillah malama Ruqayya. Na'am.
Ina son in yi tambaya ne malam.
Na'am, na'am, bismillah.
Tambaya ta ba shi ne malam, akwai wasu mata ne
Mm.
Wai idan mutum aka haife shi irin zabiya ɗin nan, sai a ce wai ai ubansa ne yake saduwa da mahaifiyarsa lokacin da take jinin haihuwa ya sa aka haife shi. Sai kuma tambaya ta ta biyu, malam. Idan mace ta yi tsakaninta da mijinta, aka je kotu har aka yi mata kiyasin kuɗin da za ta biya kafin ya sake ta.
Na'am.
Yawwa, sai kuma ita wannan matar idan a lokacin kafin ta biya da kuɗin ɗin, tana da ikon ta je ta dinga tsayawa da wasu zaurawa, ko kuma sai ta biya da wannan kuɗin kafin ta fara tsayawa, kafin ta yi idda tukun ta tsaya da wasu, ko kuma a lokacin da aka gama wannan bayanin za ta fara yin idda ne, har idan lokacin ya gama kafin ta biya za ta iya tsayawa da wani har ya zo ya ce wai zai iya biya mata da sauran kuɗin da wancan yake bin ta, sai a haɗa su aure. Tambayan da nake.
To amma malama Ruqayya, ita ta biyun nan kamar sai dai ta shiga filin fatawa, amma insha Allah malam zai kasance da ku gobe filin fatawa, sai ku yi ƙoƙarin sake kira insha Allah.
Ba damuwa.
To ba matsala. To mun gode.
Malam, kamar tsakanin idan mutum ya taso daga ruku'u, shin hannunsa ne ake son ya fara
Na'am, bismillah.
Da ya kara shi ma fita
zuwa ƙasa ko kuma gwiwarsa ɗin nan ne ake so ya fara zuwa ƙasa, malam?
To insha to in Allah ya yarda zaki ji karin bayani.
Tambayan da.
To mun gode malama Ruqayya. Allah ya kawo tsaro da zaman lafiya a lafiya da sauran yankunan baki ɗaya. To to malam, wannan kusan namiji shi an ce mai
Na'am. To saboda haka saboda haka ita akan kitsin kawama ɗauki hadisin Safiya.
Na'am malam.
Su mutane a da duk baki ɗaya a dunkule ita wannan kawama, yes, ujaji dan Abbas ya ce mata mata namiji shine jagora a gida, kuma in mace ta yi kuskure shi ke gyarawa. Amma wannan baya indicating baya zama tattauna. A'a, manzo Allah yakan nemi shawarar matan shi ai.
Na'am.
Da aka ji so Hudaybiya ba tambaye, bai tsaya na tambaye Ummu Salama ba, ta kuma bai shawara aka amfani ita ba.
Ummu Salma
Kar da namiji ya ɗauka cewa a'a shi GOC ne a baran ɗin shi, a wani zone ɗin shi kai shikenan ba a neman shawarar mace, ba haka ake yi ba.
Na'am.
Ɗauki hadisu Safiya gashi a Buhari.
Na'am malam.
Wata rana ta iske manzon Allah ta ce ba Safiya ba, hadisin ainihin Asma binta Umais, mata Abubakar Siddiq marigayi, a gane ko mata Jafar, take cewa manzon Allah ina da mutane a bayana mata sun turo ni in zo in yi tambaya.
Okay, na'am. Mm, mm, mm. Na'am. Mm.
Ta ce manzon sallama kai manzon mu ne ko manzon maza ne, an turo ka ne da ayyuka daban-daban, amma Allah ta'ala fifita maza a kanmu, su ne masu jihadi, su ne masu kaza, su ne masu kaza, su nemi ci abinci su kawo mana, su yi kaza, su yi kaza.
Mm. Mm.
Mu kuma mu ne masu tarbiyyar musu gida idan ba sa nan, mu ne masu tarbiyyar da 'ya'yansu, mu ne muke kaza, mu ne kaza.
Mm.
To amma tun da Allah fifita su akan mu da jihadi, manzon Allah za mu iya samun mu kamo su da wannan aikin, me za mu iya mu same su? Manzon Allah ya kalli sahabbai haka ya ce kun taɓa jin mace faqiha irin wannan kuwa? Sahabbai suka ce a'a. Sai ya juba ka ta ce husnul taba'ul mar'a.
Mm.
Husnul taba'ul shine mu'amalar mace kyakkyawa da mai gidanta. In ta kyauta wannan irin mu'amalar za ki samu abin da ake rubuta mujahidai idan ya je aiki. Bukhari ka hadisi.
Allahu akbar. Allahu.
So matsalar mu shine ba mu san ma me ake ce makawama ba.
Mm.
Watan aiki na daban, aikin ki daban, amma idan an samu tangarɗa sai in getta miki.
Mm. Na'am.
Amma ba za ka zo ka ce kawai a'a dan ka da namiji ba shikenan kawai ni ban so ki haihu ba za ki haihu ba.
Shikenan. Mm.
A ai ba aikin ka ba ne wannan.
Na'am.
Akwai daga cikin hukukin mata ko kuma hukukin ma'aurata guda uku ne.
Mm. Mm.
Akwai haƙƙin musharak, akwai haƙƙin rijal, akwai haƙƙin nisa.
Na'am. Mm. Mm.
So idan aka yi haƙƙin musharak ne ba dama ka ce a'a.
Mm.
Da wajen aure ka ce ni zan aure ki shekara ki 18 amma ba za ki haihu ba, akwai uban da zai baka ya?
Mhm. Mm.
To kuma sai ka zo ka ce mata ba haka ba?
Bai yi ba.
Ba haka ake ba.
Na'am malam, Allah ya saka da alheri. To ina ganin malam saboda ne lokaci bari mu tafi maman Aisha daga Katsina.
Na'am.
Ka ji bayanin ta dai ma'aikaciyar jinya ce.
Na'am.
Akwai ƙungiyoyi da su ƙoƙarin su kawai ya zama an sa mata plan nan ko ta za mu iya cewa da ko da lallama ko da dai wa'annan hanyoyi, ciki har da tagomashi suka sama ma'aikatan lafiyan cewa duk adadin duk wadda ta yi ma adadin mata akwai abin da za a biya ta.
Na'am. Haka ne. Wata za a biya ta kaza.
Sai suke ganin Su da kansu kamar sun samu shakku akan aikin cewa hakan zai iya zama musu illa ga addinin su, sai suka ɗauko wasu dabaru kamar haka.
Haka. Sosai ma.
Idan an ba su an ce misali su sama mutum 100, to su kuma za su rubuta a takarda sun sama mutum 100, amma aka dawo hakikani bai wuce mutum 10 aka sama ba. Wa'anda su ma suka zo suka ce suna so, ba sa yin akai goro akai mari don a ga yadda za a yi dai a ce an samu yawan mutane.
To idan
To hukuncin, ina jin a cikin abin nata kuma akwai abin da ya shafi fatawa bayan shawara, sai kuma hukuncin shi wannan kuɗin.
haka ɗin ne, kuɗin da ake ci ya za a yi da su?
Yawwa, eh, na.
Ni dai a shawar na fahimta shine maƙiyanka bai taɓa kawo maka abin da zai amfane ka sai idan akwai wata maslaha tashi ta kanshi.
Na'am malam.
Babu lokaci, akwai hadisai ingantattu da kuma bayanan malamai kamar Usaimin da sauransu.
Na'am.
Duk inda ka ga maki ya zo wurinka ya kawo maka wani abu, kar ka ɗawa kawai son ka yake.
Akwai abin da aka lulluɓe.
Akwai abin da yake ai Qur'ani ya baka labarinsu, wa ma tukfi zuruhum akbar.
Na'am. Akbar, ƙwarai da gaske.
Saboda bai taɓa yiwuwa wani mutum ya kawo mana allurori daga waje ya ce mai ma 'ya'yanmu, mai matanmu, ku ɗauka wai akwai wani abin alkhairi a cikin, ƙarya ne.
Yana nan gashi nan malam, zazzaɓin malaria kullum sai mun biya kuɗi a mana magani.
Sai biya kuɗi.
Na'am.
Sannan banda wannan kuma yau ku masu aikin jiyan nan, kar ku manta da haka iyayenku suka yi, da ba yi gobe kuma.
Da ba ma a haife su ba.
An gane ko? So duk abin za ka yi kai tuntuntuni a matsayinka na bawan Allah.
Na'am malam.
Sannan da muke magana akan ihris ɗin can alama yan fauka, ka gano duk lokacin da ka samu mu'araba guda biyu, maslaha diniya da maslahar duniyawiya, to maslahar addini ake sa gaba.
Na'am. Na'am.
Yanzu ni a maslahar duniya ina samun kuɗi, ko ba ka ba ne?
Haka ne malam.
Amma kuma ina kashe zuriya ta ƙasa. Ka fahimce ni?
Na fahimta malam.
Ina kashe zuriyata ni za a bani kuɗi miliyan 100, miliyan 200, miliyan 1000, an gane ko? Amma ina kashe mutane wanda Allah kaɗai ya san iyakarsu. Domin da Allah ya taimake mu an yi haihuwan nan, wataƙila a cikinsu a samu waliyan Allah, wataƙila a samu kaza. Yanzu ni ne ba da contribution na a hana wannan haihuwar. Baka taɓa je ko da wasa ba, ko tabi'i, ko da tabi'in tabi'ina, wani ya ba da contribution kada a haihuwa.
Na'am.
Saboda idan kana son kai wani abu, ka samu salaf, magabatanka sun yi irin wannan, ba su yi ba. Ɗazu mun yi magana akan a'a, idan mutum yana son ya kawo tazarar haihuwa daban,
Amma hanawa gaba ɗaya.
amma hanawa gabaki ɗaya daban, kuma shi ne ke da illar.
Kuma shine mai illa. Na'am.
Saboda kama zo ka ce mun wai a'a, kuma local government ake yi.
Ok, na'am, lalle abun.
Saboda ai ba nan kaɗai suke yi ba.
Na'am.
Sai mutum ya zo a ce gashi nan a duk asibitoci za ka je a liƙa maka wannan abin. Abu na biyu shine kullum shin wannan abin da kuke yi ku, wataƙila kwa iya cewa addini kuke yi, shin wannan ƙaramar hukuma ba ta iya cewa ba ta san wani abu?
Na'am.
Matsalar mu har kullum fa shine
Ok, na'am, kenan malam za su iya kai ƙara zuwa ga hospital management na jiha.
suna iya cewa ba so, ba ma hospital ba, ai ga baki ɗaya ciyaman na iya cewa ba ma san wannan abu, a fita da shi.
Ok, kan ma. Shikenan kuma ta zauna. Na'am.
Gwamna iya cewa ba ma san abu.
Ok, ƙarƙashin primary health care dama abin yake tafiya, yana ƙarƙashin ciya kowa.
Dole ko ma dai waye.
Na'am.
Yauwa, abin da ya kamata mu yi kullum bayan Allah, abin da ke cutar mu shine muna kallon abin da ke kware mu ne. Wai an ce man ra'a minkum munkaran fa yughayyiru kaza, sai ya ce wai wannan biyadihi, wai na manya ne. A gane ko?
Eh, ƙwarai, na'am.
To kuma kai da bakin ka fa. Kuma idan aka ce kai da wancan kun haɗu, kun samu hakimi, kun samu unguwa, kun je kun samu gwamna, shin ba za a ce ba ku san wannan abin ba?
Na'am.
Ba ku ake mulka ba? Kuma ake cuta? Da aka kawo mana allurar abin nan corona, wasu sun ki zuwa su yi.
Ƙwarai.
Da aka kawo kayan family planning, nawa ne suke yi? Ba sa yi. Ko ba ka ba? Wannan in mun ce ba za mu yi laifi.
Na'am malam.
A ce za a ruɗi mata ne da kuɗi.
Na'am.
Yanzu mu ruɗan mu ake da kuɗi, amma ku tsaya ku tsaf ku tambaye kanku.
Na'am.
Da za a ce ana gani kuke bata wannan direct data ɗin nan, ku yi wa mutum 10 ku ce 100 ne. In sun gane za su yi da ku, za su haɗa kuɗin.
Za su linka kuɗin. Na'am, ba za su wannan ba.
Kenan ashe wannan abin da ake yi, ashe wannan abin da ake yi coge ake yi.
Na'am.
An gane ko? Coge ake. Shi ko abin da manzon Allah ya ce laifi ne, shine duk abin da Kyamace a ganka.
Na'am.
Kuma kai kyamace kaiwa in kayi za a yi ba kaza, shi ne laifi. Da ma duka labarin so ka bar shi kawai.
Al-ithmu ma haka fi nafsika. Na'am. Na'am malam.
Ni ne shi ne shawara ta.
Na'am malam, Allah saka da alheri. To malam, duk da ana ta nuna mana lokaci ya ƙure, a rabin minti me za a ce wa malama Ruqayya ta Nasarawa cewa malam ya ba mutane ya ja hankalin mutane akan idan aka haifa wa mutum zabaya sai a dinga wasu tuhume-tuhume waɗanda kuma ba su ba ne.
Amin amin. Eh, to. Eh, to mu dai abin da muka sani shine zabiya Allah ke kawo shi.
Na'am.
Yawa Allah kuma yakan iya ba kowa.
Allahu akbar. Na'am.
Yawa a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama sahabi fari matarsa fara an haihu baki. Har ma sahabin ya iske manzon Allah ya ce ya aka yi, sai ya ce ya aka yi kuwa? Ya ce to ai shi fari ne wannan fara ce. Ya ce a cikin raƙoman ka duk iri ɗaya ne? Sai ya ce a'a, ai wata ana iya samun kaza a samu kaza. Ina ya samu wannan abin? Ya ce na za a hoyi yarkan. Ya ce shi ma ɗanka da za a hoyi yarkan.
Shikenan.
Shi kenan watakila wannan zabiyan ci ma'ana wannan da ka ɗauka ka ce a'a ma'ana watan ba ɗan ciki ba ne, watakila ya sha nonon kakanninsa.
Malam, me ma'anar da za a irkan din da?
Shi ma zabayan watakila a kakanninka ko na wajen uwa ko na uban na 150 ma yana iya zama ya gaje su.
Ruwan kakan eh. Ko da ana 17 ne. Allah saka da alheri.
Da ka wannan shi ne Allah ne ke ba da.
Na'am, na'am.
Allah ya ce ya habu liman ya sha'u kaza sha'u dhukur.
Gaskiya ne. Ina wa yahbu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukrana wa inatha.
So da ka in ya ga dama ce zai ba da kaza shi kenan.
Na'am.
Yanzu in ka auro mata ai zabiya zabiya, sai ka yi ta aura ta haihu maka yaro baki, sai ka tuhumce ta ka ce to wani kuma daga na yake, ko ba haka ba sai ta haihu zabiya.
Na'am. Dole sai ta yi zabiya kenan. Na'am. Ba zai yi wala.
Allah zai yi mana.
Amin amin malam. Allah saka da alheri.
Eh, da
Na'am. To malam, abin ƙarshe da za mu rufe da shi shine gayyatan yan uwa da abokanan arziki zuwa ɗaurin auren 'ya'yan babban malamin mu kuma babanmu Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam, babban limamin masallacin Sultan Bello, wanda za a yi kamar haka: auren ɗansa a Hisham Muhammad Suleiman da amaryarsa Malama Aisha, wanda za a yi ranar Juma'a mai zuwa 24 ga wannan wata na Disamba da muke ciki, da misalin ƙarfe 2:30 a bayan sallar Juma'a kenan, a masallacin Masjidu Sahaba wanda yake bayan asibitin Salman kusa da filin sukuwa na garin Jos da ke jihar Filato. Sai kuma auren sai kuma har yanzu auren Amira Muhammad Suleiman da angonta Yunus Muhammad Inuwa, da kuma auren Harun Thalith Alhaj da kuma Hassana Ahmad Garba, wanda shi kuma za a yi ranar 1 ga watan 1 na shekara ta 2022 da za ta kama, da misalin ƙarfe 1 na azahar a masallacin Sultan Bello da ke Kaduna a tarayyar Najeriya. Allah ya ba da ikon halatta, amin. Ga wanda ba su samu halatta ba kuma sai a sanya su cikin daɗaɗɗen addu'o'i. A madadin dukkanin abokan aiki da suka hada da Mustapha Abdullahi Guru da kuma Abdullahi Umar da suke ɗaukan hoto, sai Ahmad Isaac da ke sada da ku ta waya, sai kuma har yanzu dai Ahmad Isaac da ke sada da ku ta kafa sada zumunta ta Facebook, sai Usman Muhammad Alhassan da kuma sauran abokan aiki da suka hada da Rabiu Ibrahim su da ke jagorantar shirin, Dr. Sani Musa Magawata mai san ido akan tafiyan shirin. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji su ke cewa kasance lafiya. A madadin babban bakon namu Sheikh Dr. Ishaq Yunus Muhammad, malami a jami'ar Kaduna, wanda kuma insha Allah za ku sake kasancewa ba da daɗewa ba tare da shi a cikin wani shirin na gaba. Malam, muna maka sallama anan.
to na gode.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.